A gurguje, kwanaki akwai maganan kidney da muka yi, CKD, irin a ce kidney ya yi failing, creatinine ya yi sama, urea ta yi sama, sai an je an yi dialysis. So har na yi posting wani result, tunda mutane sun fi imani da results yanzu. So gaskiya yadda ake mutane ake musu dialysis, abin ya yi yawa. Kuma aka yi dialysis din ba wai yana biyan buƙata ba. Yanzu ina da wanda aka ma dialysis so bakwai, amma creatinine ɗinsa daga 17 abin da ya iya komawa kawai ya koma 700, kuma yanzu ana magana sai an canja kidney. Ina da su da yawa. To dole ne mutum ya yi magana saboda haƙƙi ne na addini. Kar kana da solution ka bari mutane suna ta mutuwa ko suna ta samun matsala. A latest result da muke da shi yanzu na maganan kidney, August 38, 30 ga watan August kenan, wani ya zo cewa an ce za a yi mishi, ya je Optimum, aka duba ureansa 22.2, aka duba creatinine ɗinsa wajen 1713, aka ce dole sai an mishi dialysis, ya tafi ya je a yi booking ɗin shi maganan dialysis. To tun da shi ya san harkan dialysis, yana tsoro, yan uwa dai suka hana, suka ce gaskiya dai a bari a biyo ni solution. To suna ta yi, suna ta yi, abu bai yi ba, ciwon ya ci gaba. To shine daga baya sai suka canja suka tafi AKTH cikin Aminu Kano kenan, NKDC. Suka je aka sake dubawa shi daga watan September kenan na wannan shekara 2025, aka sake duba ureansa, kaga ya koma 33.7 daga 22.2, kaga ya yi bala'in sama kenan. Creatinine ɗinsa kuma aka sake duba, daga 1713 abu ya yi shooting ya koma 2102. Kun ga abun ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kenan. To shine suka haɗu da post ɗina da nai, aka tura masu, shine suka zo wurina, suka je suka karɓi magani, suka fara sha kenan. Less than 2 weeks, cikin ikon Allah da taimakonsa, 19 September suka sake gwaji, urea daga 33.7 ya koma 8.4, daga kuma shi creatinine ɗinsu daga 2102 ya koma 269. So kun ga an samu rapid improvement. Yanzu already ma ya ci gaba da harkokinsa, an daina maganar dialysis. To muna da su da yawa. Kawai abin da muke gaya wa mutane in short, duk abin da na faɗa kar ka yadda da shi sai ka zo ka ga result ɗin. Dakta, gashi ka fito ka yi posting a social media cewa kaza kaza ana warkewa. So mu muna son mu ga result. Ba ma na mutum ɗaya za ka tambaye ni ba, in na nuna ma na mutum ɗaya kawai kakka yadda. Mutane da yawa za a nuna maka. So mutane su kula da lafiyansu. Babban hanyar kulawa da lafiyanka shine ka ci abin da jikinka yake so, ba wai kai abin da kake so ba. Bayan wannan kuma, abin da ke so in faɗa daga ƙarshe, mutum kar ya yadda da kullum a ce kai kana zaune ne kana jiran ciwo ya kashe ka a kai ka asibiti. Ka gyara abin da za ka ci, ka gyara lifestyle ɗinka, ka nemi likitoci wanda suka san abin da suke yi. To daga nan ka rabu da dukkan wani cuta da ka sani da ikon Allah. An ce rigakafi ya fi magani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.